Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
To a dangane da zaɓen Nijar ɗin dai, a iya cewa abubuwa na ci gaba da kazancewa a daidai wannan lokaci, don kuwa rahotannin da ke fita a daidai wannan lokaci sun tabbatar da cewa tuni wannan zanga-zanga ta sake ɗaukar sabon salo, duba da wasu garuruwan da a jiya da shekaran jiya ba a gudanar da wannan zanga-zanga a cikinsu, su ma tuni suka ɗau harama ta gudanar da wannan zanga-zanga a daidai wannan lokaci. Wanda idan ba ku manta ba dai, wannan zanga-zanga ta samo asali ne daga babban birnin Yamai kenan, wanda tun bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta CENI ta tabbatar da nasarar ɗan takarar jam'iyya mai mulki, wato ta PNDS Tarayya kenan, Alhaji Muhammad Bazoum, wannan matasa suka fusata suka fara gudanar da kone-kone da kuma zanga-zanga a cikin wannan babban birnin Yamai. To sai dai a daidai wannan lokaci tuni wannan zanga-zanga ta canza salo, inda ta karaɗe sassan wasu daga cikin jihohin wannan ƙasa ta Nijar, inda su ma tuni matasa na wasu yankuna suka ci gaba da gudanar da zanga-zanga. To tuni dai jami'an tsaro suka ci gaba da baza komasu domin kama wasu daga cikin matasan da ke gudanar da zanga-zanga a daidai wannan lokaci, inda aka tabbatar da cewa tuni dai jami'an tsaro sun kama akalla sama da matasa sama da mutum 200 a daidai wannan lokaci, inda ana nan ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano waɗanda suka hassasa wannan zanga-zanga. Wanda a daidai wannan lokaci rahotanni sun tabbatar da cewa tuni dai jami'an tsaro suka kama wasu daga cikin jigajigan siyasa na jam'iyyun adawa kenan, wanda a daidai wannan lokaci tuni rahotanni tabbatar da cewa an kama wasu daga cikin fitattun 'yan siyasa na cikin wannan ƙasa. To a rahoton da gidan jaridan nan na DW gabatar a ɗazu-ɗazun nan ya tabbatar da cewa jami'an tsaro sun ci gaba da kama wasu daga cikin 'yan siyasar wannan ƙasa, musamman na jam'iyyun adawa, bisa zarginsu da kalamai na tunzura magoya baya, wanda ana ganin hakan ne ya janyo silar wannan matasa suka fusata har suka ci gaba da gudanar da wannan zanga-zanga a faɗin wannan ƙasa. Wanda kuma rahotannin da ya sake tabbatarwa da cewa tuni dai jami'an tsaro suka yi yunkurin kama madugun adawa, wato Alhaji Hama Amadou kenan, wanda rahotannin suka tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci an tabbatar da cewa Hama Amadou ya yi batan dabo, inda wannan jami'an tsaro ke ci gaba da fafutukan nemansa a cikin wannan ƙasa. Wanda rahotannin suka tabbatar da cewa ana neman wannan madugun adawa, wato Hama Amadou, bisa wasu zarge-zarge da ake yi a kansa. To tuni dai ƙungiyoyi na farar hula da kuma na masu faɗa aji suka ci gaba da tsokaci tare da jan hankalin hukumomi, bisa la'akari da cewa wannan kame-kame ba abu ne wanda zai haifar wa ƙasa ɗa mai ido ba, kuma abu ne wanda ake ganin ka iya hassala su wa'annan masu gudanar da wannan zanga-zanga. Sannan kuma wasu na ganin cewa wannan kame-kame da ake yi wa jagororin 'yan siyasa na cikin wannan ƙasa abu ne wanda ka iya hassala rigingimu da kuma rikici na wannan siyasa, wanda a iya cewa ƙasar Nijar bata taɓa fuskantar yanayi mara kyau a fannin siyasa ba kama da irin wannan lokaci da muke ciki. Don ku a daidai wannan lokaci ƙasar Nijar ta gamu da wasu abubuwa wanda za a iya cewa bata san su ba a fannin siyasa. To tuni dai sarakuna suka ci gaba da jan hankalin al'ummar ƙasa bisa nuni da illar gudanar da wannan zanga-zanga a cikin wannan ƙasa, inda suke kira ga su wa'annan matasa domin
Shirya. Mu mun kare shiri. Ba ku gani alama ba? A to. Ai kun gani alama. Su ma sun gani alama. A shirye muke. Da Allah yarda, gaskiya can ne Allah yake ko can ne mu ma muke.
Kun yarda da hukumar zaɓe?
A ba mu yarda shi ba. Ba mu yarda shi ba, ba mu yarda ba da Cour constitutionnelle.
Saboda?
Saboda duk mutanen tarayya ne.